Ruwa ya ati awamu ahliha wa khawasuhum ila Sheikh Usman ko Sheikh Usmana. Lokacin da na ga manyan mutane daga sassa mabambanta suna zuwa daga gurare da kuma waɗanda ba manya ba, yantafi'una bi mawa'izihi, suna amfanuwa da karanta wa Sheikh Usmanu, wa yata'addabuna bi adabihi, suna ladabtuwa da irin ladabin da yake da shi wanda ya dace da sunnar Manzon Allah. Wa yadkhuluna fi jama'atihi afwajan, suna shiga cikin jama'ar Shehu afwajan. Kaga a wancan lokacin da Shehu Abdullahi Gwandu yake magana, zaka ga cewa kenan mutane ne daga sassa a ƙasar nan suke zuwa suna intimami zuwa ga ko indimami ga Shehu Usman a matsayin sun yadda da shi a matsayin malami. Sai ya ce amma walam ara zalika fi galibi qabilatina, amma ƙabilan mu ta Fulani ya ce sai ban ga wannan a mafi yawancin su ba. Saboda me? Ɗabi'ar ɗan adam ce, in dai mutum ya taso a cikin ku kuna ganin shi kullum ana tare da shi, idan Allah ya yi masa ni'ima rena ni'iman ake. Sai kaga waɗanda ya kamata su ba shi ihtimami da kulawa sai kaga ba shi suke ba, sai na waje ne. Nafsu ita ce irin matsalar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu a Makka, sai ya zamanto Madina ta karɓuwa. To sai Shehu Abdullahi Gwandu ya ce walam ara dalika fi galibi qabilatina. Kaga da magana ce ta kabilanci ake, ba magana ta addini ba. Dan Allah Shehu Abdullahi ya kamata ya rubuta ya ce lokacin da Shehu ya zo a farko hatta Fulani ma sun iya da, sai ya ce wa hum aula bi zalika, alhali kuma Fulanin nan fi cancanta da Shehu ya zo ya fara karbuwa da'awa. Amma kaga da ya da'awan a farko suke zuwa daga sassa ta suke mami zuwa ga da'awar Shehu, ba su Fulanin ba. Wannan shidin da ya sa ya ce ya rubuta risalarsa ko manzumatan ha'iya, ya ce sammaituha risalatan nasa'i wa arsaltuha ilaihim liyata'ammalu ma fiha. Na aika ta zuwa ga ƴan uwan mu Fulani, kuma ba ilai ba ne, malamai ne, amma Shehu ya zo yana da'awan kuma suka ƙi yadda da da'awar. So za ka fahimci ba inda ƙabilanci ne da Shehu ya zo a lokacin duk Bafulatan ya kamata ya karɓi da'awa ko bai kamata ba. Amma ga shi Shehu Dilan wanda ya rubuta cewa a farko ma akwai waɗanda ko da'awar ta ce Usmanu sun ƙi yadda da ita. Dalilin da yasa ya rubuta tsaritu fa ajjani tuyurul kawabihu wa farrahani min halguyusir rawa'ihu wa khawwafani aidan ziyabun bawarihu wa ammanani min haziba'us sawanihu, har ya je inda yake faɗa cewa wa anna ilahal arshi qad manna minnatan alaina wa man yashkur fadhalika rabihu man kafara al-in'ama wattaba al-hawa fa fi dunya bal hal qiyamati na'ihu wa tilka bi an qad bayyana ad-din famri'i. Wannan ni'ima ita ce Allah ya bayyana addini a kan wani mutum. Lana nasaban na'alu bihi wa nudamihu, muna da nasaba tare da shi, sannan wa nudamihu, in muka riƙe addini tare da shi za mu ƙara ɗaukaka. Sai ya ce wa inna hanu awainahu nansuru qawlahu nafus wa nahusnu ama'uhu wal kullu falihu. Sai ya ce wa in qad adanahu afada li ghairina masa'ib qaumin inda qaumin masalihu. Kaga risala ya rubuta yake aikawa malamai, yana nuna musu tashin Shehu Usmanu a cikin su a matsayin ni'ima ce, a tashi a bashi gudunmawa dan ya yada addini. In mun yi haka Allah zai daga darajar mu. Yace amma in muka ƙyale Shehu ba mu tashi mun bashi gudunmuwa ba, ya ce a fada bigairina, sai ya fa'idantu da wasu mu wajen yada addini, dan Allah ba zai ƙyale addini a haka ba. Sai ya ce musu a in kuna mamaki, ya ce ai dama masu magana sun ce masa'ibi qaumin inda qaumin masalihu, sanda musiba ta afka ma wasu mutane to su wasu mutane maslaha suka samu. Har ya kai maganan walau na fa'ar qurba faqat fihi ma dara, har zuwa ƙarshen abin da ya magana. To wannan kenan a cikin abin da ya magana ta ainihin wato ta farko kenan. Magana ta biyu da ya kawo a cikin littafin har wayo, wato yadda ya samu ƙasar Hausa a wancan lokacin da yadda abubuwa suka zama, abubuwa suka lalace. In an koma jimiyar Shehu za a ga irin yadda ya ba da bayani cewa ɓanna da ta bayyana a lokacin a ƙasan nan, irin yadda suke ainihin wato tsoranta, za ka sha ainihin wato mamaki ƙwarar gasken gaske a wancan ainihin wato a lokacin yadda addini Ya zama da yadda abubuwa suka ainihin wato lalace a wancan lokacin. Misali, ya faɗi, mun san cewa Shehu Abdullahi Gwandu yana da malami, Malam Jibrila. Malam Jibrila ya je aikin hajji. Shehu Usmanu har ya bar duniya Allah bai ba shi damar ya je aikin hajji ba. Da shi da ya taɓa, kamar yadda zan yi bayani, Shehu Abdullahi Gwandu ya taɓa attempting ne, yana so zai je Saudiya, ya je, mutanen Kano suka hana shi wucewa. Daga nan bai je Makkan ba sai ya dawo. Kaga da kabilanci ake yi, a matsayinsa na Bafulatani da ya shiga Kano, Kano asalin sanin da aka mai garin waye, ina ruwansu da shi? Kaga tare shi suka yi, suka ce ba zai wuce ba. A nan ya rubuta tafsirin, ya musu tafsirin Ƙur'ani daga bango zuwa bango. A nan ya rubuta littafin Diya'ul Hukam. Saboda haka yana faɗan cewa bayan da ya bi malamin su Malam Jibrila, Jibrila man jabara ilahu bihi lana dinan hanifan mustaqimal manhaji, wafa wa hisbu dalalatin fi tal'atin wad din fi wahadin kashin baharaji. Har ya zo ya faɗi cewa yadda ya samu addini da yadda Malam Jibrila ya tashi ya ba addini gudunmawa. To da ya gama sai ya ce wa lahu shubulun na'ibuna manabahu. Malam Jibril yana da wasu irin matasan malamai wanda suke wakiltarsa. Sai ya ce wa shibulu inda sabri musulul khazraji, ya ce shi matashin zaki sanda zaka gwada shi daidai yake da babban zaki. Waye matasan malaman da Malam Jibril ya tasar a lokacin? Su ne su Shehu Usmanu. Sai ya ce fagadalahu nuru zamani musa'idan aw sa'idan fi fathi babil murtadi idharu dinillahi lam yattafil limutalallidi Usmanu man qad ja'ana fi fa azaha anna kull aswad dujuji ila dinin ilahi wa lam yakhaf fi dha min aw futfuji fansata sata li sautihi wa ala lahu situn fuwaiq al abraji. Sai ya ce to bushra li ummati Ahmadin bi biladina sudani fi hadha zaman al mufidi. Sai ya ce kam sunnatin ahaytaha, sunna Usman kara yadda ita, wa dalalatin akamattaha, mangare ta, ko jamran zakabi ta'addudi, batan da ta mangarwa shi cuci take da wuta. Wa talata Shehu Usman ka bullo fi ardin awaiduha a ƙasar da adadda gona da irin da wata khalafa sunan annabi al-abadi, ta saba wa sunnar annabi. Ista'ada manha aluha fas wa sadaddu wayna ad-dini babul wullaji. Bannar lokacin yadda nan ta yi girman da ta zama kaman zaki, kuwa tsoron ta yake ji. Sannan ta ƙofar da mutane su shiga addini ko a fahimci addini. Sai ya ce fastansara nuha wa tanammarat tarmi bi nasl yatsadda na isti'ara yake yi, sai da ta koma kaman damusa saboda girman. Ka ko san a ce maka tsuntsu ya tsadda ta yi girman da ta koma kamar damusa, kowa tsoronta yake ji, tana jifan malamai masu karantar da addini. Ya ce mana arada dinin lahi yamhu izzaha, duk mutumin da ya nufi addinin Allah yana so sai ya shafa buwayesa. Faqama'ataha, Shehu Usman kan mangare shi kam alqawil a'waji, irin mangare wannan ta karfa wanda yake mai karkatattun gababbu. Faqasamtaha, ka karya bannar da ka taso bilbidi da farare min ayatihi, na ayoyin Allah, wa a sunnatin nabi al'adaji, da sunnar annabi mai kyan ido mai ban ƙayi. Sai ya ce salla alaihi Allahu ma haddasa ba adabatu gusnin fi riyad khabarbaji. Sai ya ce wa likulli fir'auna daga Musa sada. Duk wani fir'auna da aka samu, to sai Allah ya ajiye masa Musa mai katuwar sanda wanda zai tumbi a kansa. Wa qadiyatin asad aliyan tanfaji. Sai ya ce fa biyadda wajhuddini ba'da mahaqihi wasu wadda wajhul kufri ba'da taballuji. Kaga sai ya nuna cewa addini ya dawo ya haske bayan da yana shafi, sannan sai suka dawo suka bakanta fuskar kafirci bayan da shi yake da me, shi yake da haske. Waddinu fi izzin wa nahajin manhaji, wal kufru fi dhullin wa nahajin manhaji, was sunnatul garra'u subuhun yanjali, wal bid'atu sawda'u laylun yaddaji. Sai ce timusat ma'alimuha wa ukhliqa thawbuha, wad-dinu fi dir'in yamisu mudabbaji. To yadda suka zo su ya mayar da addini kenan a nan ƙasar, ga yadda suka samu addini. Shi yasa wanda suke cewa Shehu ya zo ya yaƙi musulmi, a koma littafin shi Nurul Albab, za a samu kashe-kashen musulmi da ya samu a nan ƙasar.
Ba wanda ya ce Shehu Usmanu ya zo ya samu mutane kafare ne sirri, shi ya zo ya tallata masa addini, ba wanda ya faɗi wannan magana. Mun ce ma'anan mujaddidi kenan, a'a akwai addinin, amma addinin an masa wani irin riƙon sakainiyar kashin da ana buƙatar sai an dawo ma da addinin kima. Magana ta ƙarshe, idan an tafi littafin, sababin da ya faru su Shehu Usmanu suka yi hijira a nan ƙasar. Duk wanda ya san karantarwar su Shehu Usmanu, yana daga cikin sana'o'in da Shehu ya a nan ƙasan akwai igiya. Kowa ya san cewa igiyan nan da yake idan ya yi ta, ɗalibai ke ɗiba su kai kasuwa su siyar. Abin da aka samu a kasa shi uku, ɗaya yana taimakon mutane, ɗaya ciyar da shi, ɗaya wanda za a sake siyo mai abin da zai igiyar. Haka Shehu Usmanu ya rayu a nan ƙasar yana karantar da addini. Karantarwa normal Shehu yake a tunaninsa, ba wanda ya tunanin cewa wai akwai wata rana da za ta zo su sun zo ne bari don su zo su yaƙi don su kafa daular musulunci. Asali shine ajandar asasin karantarwa, ba shi ba ne ajandar asasin karantarwa. Sun ya rayu da sarakuna guda kusan huɗu. Akwai Bawa Jangwarzo, kowa ya san yadda alaƙa mai kyau ta ƙulli tsakaninsu da yadda ya ba Shehu gudunmawa. Kaga da magana ce ta ƙabilanci, a matsayin Bawa Jangwarzo yana Bahaushe Bagobiri, Shehu yana Bafulatani, to da ba yadda za a samu alaƙa tsakaninsu. Sannan akwai Yakubu, sannan akwai na Fata, sannan aka zo kan Yumfa. To daga kan Yumfa aka zo aka samu matsala. To wannan sai ya faɗi dalilin da yasa suka yi hijira suka bar ƙasar nan. Dalili ne wanda yake ainihin wato babba, dalilan daga ciki da yasa suka yi hijira suka bar ainihin wato ƙasar nan. Don haka sai ya zamanto a cikin dalilan da yasa suka yi ainihin wato hijira, Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗi dalilin cewa sababin da yasa muka yi hijira da kuma jihadi da kuma hatta waƙoƙin da muka yi akan jihadi, cewa walamma ra'al muluka wa a'wanahum, lokacin da masu mulki suka ga Shehu Usmanu da masu taimaka masu, jama'atar shekhi, jama'a Shehu Usmanu yasta'iduna silaha, suna tattalin makami. Kuma mun faɗa da zaman ce ko jiya, daga cikin sunnar da Shehu Usmanu ya sunnantar da Fulani akwai sunnar riƙe mai makami. Kuma ko yanzu a gwamnatance dala ba akwai makaman da gwamnati ta ba da dama ba ana iya riƙewa? Eh, to makaman da gwamnati ta ba da dama da doka ana iya riƙewa, wanda bai khalafa doka ba. To kusan duk wanda yake da damar da zai riƙe to ya je ya riƙe. Sai ya ce to wannan khafu zalika, wannan sai ya ba su tsoro. Ma annahum qabla zalika yagiduhum kasaratuha, tare da kafin wannan lokacin yawar jama'an Shehu Usman yana ba su tsoro. Kuma dukkan mu nan mun sani, dukkan wani malami da Allah zai ba shi karbuwa, a ce idan gwamnati za ta yi abu sai an yi amfani da shi wajen ya sanar da mutane, mutane su karɓa. Da Allah barazana ne gare ta kowa barazana ba ne? To abin da ya faɗa kenan, wa tafarrudiha an ahkamihim, da kuma keɓantuwar ta cewa ba su yadda da hukuncin da suka kawo ba. Tunda cikin ababen da suka kawo a wannan lokacin, dokar da aka yi, daga cikin dokar da shi Yunfa ya cewa yi duk wanda ba musulmi ba bai shigo musulunci ba kai ya shigo, wanda kuma ya shigo to ya fita ya koma inda ya fito. In dai kai ba musulmi ba ne musulunta kai, to fita ka koma ƙabilar da ka fito. Ya kawo abubuwa waɗanda suke, sai ya ce fa'azharu bi alsihin timul adawata, sai suka bayyanar da gaba da ƙiyayya tsakaninmu. Wa yatawa'aduna lil jama'ati bil ghazwi, suna kyace mutanenmu cewa sai mun yaƙe ku, wal istisali, sai mun tumɓuke ku a bayan ƙasa. Yace wa ma tukfi suduruhum akbar, amma muna jin maganganun da suke faɗa mana, mun san abin da ƙirjinsu ta ɓoye a kanmu ya fi abin da suke faɗa mana muna ji. Yace faja'alu yamna'una ma yasma'una min zayyil jama'a, sai suka fara matakin farko bayan wancan dokan, duk wata alama sai suka ce sun sa doka an hana ta a nan ƙasar, kaman sa rawani wa amrin sitiri, kaman mata su lullaba jikinsu su fito, sai aka ce an yi doka da za ta fito sai dai ta fito ba lullubi. Fa khafa ba'dul jama'ati minhum, To wasu mutane sai suka ji tsoron irin wannan matakin da gwamnati ta ɗauka, sai ya ce su ne mutanen ɗan uwanmu Abdulsalami, fahajaru qabla makanin fi Kebi san magin bana. Kafin masu Shehu su fara hijira, su suka fara hijira, suka tafi inda ake kira shine Malam Abdulsalam Bagin Bane. Je can suka zauna a gurin. Fa arsala bir ilaihim an yarji'u, ya aika ya ce su da suka ƙi dawowa. Thumma arsala zalika wato as-sultanu ila shaykh an yasira, sai ya aika ya ce Shehu Usman ya zo. Yana da Shehu Usmanu ya ji ya same shi, da zai tafi sai ya ɗauki mutum uku, akwai Shehu Abdullahi, akwai Malam Umar. Duk wanda ya san Sokoto ya san akwai Alkammawa, Malam Umar Alkamawi. To har a cikin wannan rubuce-rubuce sai da suka ce wai Shehu Usman ya yi ƙabilanci, wai dan mai da Sarki Yunfa ba fa kuɗi za a samu ba fa. Zane aka ce ana kiran ka a jefa da shugaban ƙasa, sai ka ce a'a, ai an maka baƙin ciki ne saboda ka tabbatar da idan an ji akwai da za a dawo da shi, tunda a bayan ma an sha bayarwa Shehu ba. Da ya ɗauki mutum uku, Malam Umarul Kamawi da Shehu Abdullahi Gwandu, na faɗa ta ranar na ci a nan ire tamu, wallahi ban san wani malami ba wa malamin sa biyayya da Shehu Abdullahi yawan Shehu Usman. Kuma in kai tawadu ba baka bi littattafansu ba, in ka kalla abin Abdullahi Gwandu ya rubuta, wala kana iya yin Shehu Usman karatu. To amma tun da ya faɗa ya ce malamin shi ne, kuma tsakaninsu da shi akwai shekara wajen 10. To da ya ɗauki wayannan mutanen, sai wasu suka ce tafiyan nan ma sai da aka yi ƙabilanci, ki Bahaushe ko ɗaya ba. Muka ce ai ba ƙabilanci, saboda ɗalibai ba kowane ɗalibi ba ne yake rufe asirin malamin shi, kuma dukkanmu nan masu karantarwa ne. Wallahi akwai matsalar da in ka shiga, billahi lazi, a bakin ɗalibin ka shiga bala'i. Ba haka ba ne? Kai wani ɗalibin ma shi zai ƙulla ma sharrin, kuma ɗalibi ne. To me laifin Shehu a nan gurin? Kuma ba kuɗi za a samu lantana baƙin ciki an je su za su samu, sai ya hana kowa su su samu don kowa kai ya samu. Da wajen Sarki Yunfa ya faɗa cewa manufarsa shine ya hallaka mu, amma mu a wannan lokacin da suka dawo suka yi addu'a, to mu roƙi Allah ya tsare mu auren da za mu haɗu da wannan mutumin. To su Malam Abdulsalam Bagin Bane da suka yi waccan hijiran kafin su ya je aka fara kakkashe na kashewa, aka kori na kora. Dan Allah suwa aka fara tsokana? Da ya zo cikin abin da ya faɗa ma Shehu Usmanu, ya ce yana so ya tashi ya koma wani guri ya zauna. Shehu Usmanu ya ce ƙasarka ƙasarka ce, kana da iko a kanta, zan iya bar maka, ba zan yi jayayya da kai a matsayinka na mai mulki ba, amma al'ummar da nake karantarwa ni kuma ina da iko da ita, wanda suka yadda da ni a matsayin malami. To wannan shine dalilin da ya faru na su Malam Abdulsalam Bagin Bane suka fara yin hijira kafin su Shehu Usmanu suka tafi Gimbana, suka je suka zauna. Sarki Yunfa sai ya ɗauki rindina ta yaƙi, sai ya ce a je a kakkashe su. Aka kakkashe na kashewa, aka kama na kamawa, aka kori na kora. Bayan da su Shehu Usmanu suka ce ba za su jaya da shi ba, za su bar mai ƙasar shi su fita, kuma suka fita. Sai ya zamanto inda su Shehu suka koma, duk wanda kuma aka ji labarin zai je can, a tare a hanya, a kashe na kashewa, a kama na kamawa, a ɗaura na ɗaurewa. Su da suke can ɗin inda suka yi hijira, sai kuma aka sake ɗaukar rinduna ta yaƙi, sai aka je aka same su a can da niyyar cewa su ma yanzu sai an ƙarar da su. To shine Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa lokacin da al'amari ya yi tsanani, bayan mun hijira mun fita, mu kanmu an bi mu da rinduna ta yaƙi, farmaki ake kai mana. Ya ce daga baya yayin da al'amari ya yi tsanani, ya ce sai Shehu Usmanu ya naɗa ni a matsayin ni ne komanda.
Dan in kula. Yace kuma dama kafin wannan lokacin shine shugabanmu. Yace da aka zo za a yi mubaya'a ga Shehu Usman, yace fa kuntu bihamdillahi awwala man baya'ahu ala ta'ati wa ala alkitabi was sunna. Ni ne farkon wanda na fara wa Shehu Usmanu mubaya'a kan da'a da kuma littafin Allah da sunnar manzon Allah. Yace thumma hafarna hunaka hisnan thumma ja'alna nantasiru mimman yaghzu wa nagazu mimman yaghzuna fagazawnahu. Daga nan ne suka sa asasin duk wanda ya kawo musu farmaki za su mayar da farmakin. Wannan fa shine abin da ya faru a ƙasan nan na bari su kare kansu daga farmakin da aka kawo musu, Allah ya kawo daular musulunci a nan ƙasar. To wannan shine abin da ya faru da ya rubuta manzumar sahaiya, bada'atu bi bismillahi wash shukr yatba'u ala qam'i kufarin alaina tajamma'u liyasta'asu lil islam wal muslimina min biladihim wallahu fi balli awsa'u tawariqu. Kaga da aka tashi taron dangin sai da aka nemo auzunawa buzaye irin na Niger ɗin nan, sai ya ce ma a Gobir ta akwai gobira. Kaga dan ka gane rigima ce tawa ta addini, sai ya ce wa yunfasa fihum, sannan fashe rantu buhum ya tara kuɗin, sai ce wallahu yar'a, yana ji yana ganin irin tanadin da suka yi akan mu. Sai ya ce walamma atauqan ma fihi afsadu, sai garin kwankwan duk abin da ke garin sai bi harƙin wani abin suka ƙona, wata karibin wani abin suka rusa, wa asarata, duk wanda suka kama shi a matsayin fursunan yaƙi haka suke cirewa mutum na dama da ƙafar hagu. Su giyaran fi bajuyi faqattalu jumu'an min al-a'rabi wal mali juma'u. Haka tsa ƙauyen bajuyi faqattalu, bai kisa ba tun da kaga ya kawo shi da siga ta faqattalu, akai ba na wasa ba. Faqattalu jumu'an min al-a'rabi, aka kakkashe ƙauye, wal mali yujma'u, haka nan dukiyar mutanenmu. Yace muna ji muna kallo haka aka dinga tattaro. To wannan fazadahum kufran wa zadu takabburan alaihi wal qawanis turfa'u. To wannan kun ga daga nan rigimar ta fara. To dan Allah in mutum ya san abin da ya faru, yana tuhuman cewa wai an kafa. To a cikin wannan ainihiyar da yayi, da ya je ƙarshe sai fanahanu alal islam tanasaru. Kaga wannan da ta fara ya kafa ta wacce ta yi wa shi mubaya'a akan ki sunna akan sam'uwar da'a. To mu musulunci walasna bi na tarafau akan wanda muke buka da musulunci, sai ce mu da musulunci faturo, sai ce fulani yunal hausiyun. Kaga rundunar da take fada da a fadan farko da aka fara, sai ce akwai Fulani, sannan akwai wa kenan. Har yanzu muna so mu warware ta, dole da Bafulatani da an yawa sai an haɗu kamar yadda shi nasara bu wajen yaɗa, sai da ta zamanto waɗannan nau'in ta yi mai. Sai ya ce kai wa fina suwahum min qaba'il ala nasri dinillahi kana tajammu, banda ma Fulanin banda Hausawan a cikin bilu daban-daban, dukkan su ala nasri dinillahi kana me taron duka akan taimakon addinin Allah ya haɗu. To yadda wannan taron ya haɗa mu, na san duka ɓangare guda biyu akwai. To asalin musulunci matan mu fahimci cewa daga kowace ƙabila mutum ya fito, in ya ce zai yi asali shi ne naka. Sai ba zai addinin musulunci ba, gida ɗaya kuka fito da shi, akwai ‘yan uwantaka ta tsakanin kai da shi, ka mutunta shi. Amma asali da wanda jini da shi ba ku haɗa addini da shi, da wanda kuka haɗa addini haɗa jini da shi ba, dan Allah wa Allah ya fi ƙaunarsa a lamba ta ɗaya? Ka haɗa alaƙa da shi ta addini ko ba nasaba. Wannan ita ce ƙa'ida. Wadda haka waɗannan su ne tambayi so in yi daga ƙarshe nan ababen a wannan ƙasar. Kuma muna roƙon Allah ya sa mu zama mabuɗe na alkhairi a duk inda muke, ya sa mu zama makullai na shari a duk inda muke. Haƙuri, ina ganin da ke lokacin da aka bani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.